Maluk ma yana tambaya, ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Bilal a cikin aljanna, shin yana nufi abinda za a yi a ranar kiyama ne aka nuna samfotinsa, ko kuma a'a da gaske ne a nan ne abin ya faru? Bilal ya je aljanna da ruhinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya je aljanna da ruhinsa, sai suka haɗu a can. Wanne ne ɗaya? A fahimta ta duka biyu ne. Za su je aljanna tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki, ru'yal anbiya'i sidiq, mafarkin annabawa gaskiya ne. Don haka tunda ya ganshi a cikin aljanna, za su haɗu a cikin aljanna, kuma yasma'u khashkhashatahu fil janna. Ka fahimci wannan? Saboda idan annabawa suka yi mafarki to haka ne, gaskiya ne. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je aljanna ne da ruhinsa, saboda lokacin da ya ganshi jiyan, a daidai lokacin da ya ganshin kuma suna tare da Aisha da Hafsa da sauran matansa a nan gida, amma ya zo ya ce jiya na je aljanna. Ya nuna cewa ya je aljanna ne da ruhinsa. Sannan da ya ce wa Bilal, na ji ka, na ji tafiyarka aljanna, ai Bilal bai ce masa a'a ni fa a gida na kwana ba, saboda Bilal ya fahimci cewa ya je da meye? Da ruhinsa. Wannan shine fassarar Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yana ɗaukan rayukan mutane, ruhinsu, a lokacin da suka zo mutuwa da kuma lokacin da suka zo bacci. Idan mutum yana bacci ne Allah ya ɗauki ruhin, sai ya dawo masa da ruhin idan zai farka. Idan kuma mutuwa ne sai Allah ya riƙe, sai ba zai dawo ba. Idan ka karanta Kitabun Ruh kuma ka fahimce shi sosai, za ka fahimci wannan theory a musulunci sabit ne, cewa ruhin mutane suna iya yin tafiya su je inda gangan jikinsu bai je ba, kuma ya zama da gaske ne ruhin ya je. Bari ba ku misali. Idan wani naka ya mutu, kai kuma kana da rai, sai kai mafarki ka gan shi, kuka haɗu a wani wuri, kuma abin ya tabbata siffofi ne irin na arru'ya. In ba kuma ta ba, a karatun Suratu Yusuf na muku bayani akan bambanci da arru'ya da alhulum da kuma adghathu ahlam, da mafarki na shirme da kuma asalin mafarki wanda ke bada labari. Idan ka ga arru'ya ta gaskiya kuma ka haɗu da wani wanda ya mutu, an fahimta, to da gaske kun haɗu ne. Kuma wannan an gan shi da yawa a cikin magabata. Cikin Kitabun Ruh ya faɗi yadda zai iya sa wannan yana kabarinsa, wannan ma yana kabarinsa, sai su haɗu tare a barzakh, sai su haɗu su hira, sai wannan ya koma kabarinsa, wannan ya koma kabarinsa. Sannan kuma suna haɗuwa a inda Allah yake tara rayuka a illiyin, kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, sai su haɗu tare, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidai rayukansu suna cikin wata tsuntsuwa wadda take kiwo a cikin aljanna, tana ta'allake kuma da al'arshin Allah, sai ta je ta yuni a cikin aljanna, ta dawo ta riƙe al'arshin Allah. To wannan sai nuna ruhi yana iya zuwa aljanna, kai kuma kana nan. Akan wannan ne aƙidar Ahlus Sunna ta tabbatar da cewa ana iya ganin Allah a mafarki. Wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunna, amma ba kowa ba sai wanda ya kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha faɗa ya ce ra'aitu rabbi fi kaza kaza, na ga ubangiji na a kaza. Ai da gaske ne, manzon Allah baya ƙarya. Da ya ce na gan shi, kuma an san ba a ganin Allah, la tudrikuhul absar. Da me ya gan shi? A mafarki kenan. Da me aka gani kenan? Da ruhi, ba da wannan idon ba. Da wannan idon ba a ganin sa sai bayan an mutu. Wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nadira. Wannan shine annazaru ila, wannan shine gani bil absar.
Ka fahimta? Amma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga Ubangiji, kuma an san a nan duniya yake, to wannan ana nufi ru'ya ce manamiya. Idan ka karanta sharhin abin nan, wato littattafai na aƙida, duk za ga wannan. Sharhin abin nan Al-Aqidatul Wasitiyya ta Sheikhul Islam bin Taymiyya, yayi akwai dogayen maganganu da za ga malamai sun yi akan maganar ru'ya manamiya, akan maganar ru'yatullahi azza wajal. Al-Imam al-Auza'i, ɗaya daga cikin malaman nan na Kufa, shi ya sha faɗa cewa shi yana mafarkin Ubangiji. Irin wannan a'imma idan suka faɗa, an tabbatar da cewa an yarda da gaskiyarsu da aƙidarsu, wannan za a karɓa. Amma mutum in ya ce ya ga Allah, in ka tambaye shi me ya gani, ba zai iya faɗan ya ya gani ba. Sai dai ce ya ga haske, ya ga abin da ba zai iya kwatantawa ba, saboda hankali ba zai iya kwatanta yadda Allah yake ba, saboda walam yakul lahu kufuwan ahad, laysa kamithlihi shay. To tunda ba shay mithluhu, ba za ka iya faɗan misalin abin da ka gani ba. Kai dai kaga Allah ko kuma ka yarda. Kana fahimtar wannan? Wannan aqida ce ta Ahlus sunna, kar ku ɗauka a magana ce ba kuwa. Amma ba mutum mai arha ne haka kawai zai zo ya ga maka ba, ko kaga wani sufi ya zo ya ce maka ya ga Allah, ƙarya yake. Sai malamai na gaskiya na Allah, waɗanda wato Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su cikin malaman sunna, waɗannan tabbas suna iya gani. Amma irin su ma ba sa zuwa su faɗa, don ba abun talla ba ne. Kuna fahimtar wannan? Abin da zan faɗa maka na ƙarshe da ya ban mamaki akan wannan maganar ruhi ɗin na ƙara gaskatawa, bayan na karanta tarihin wani cikin sahabbai, wanda cikin ƙarshe-ƙarshen sahabbai waɗanda suka rasu, yana da abokai tabi'ai da ya mutu. Ibn al-Qayyim a cikin Kitabun Ruh ya bada labarinsa cewa bayan ya mutu sai ya aiko saƙo, abokinsa ya mafarkinsa, sai ya bashi saƙo, ya ce je gaya wa matarsa ta buɗe wuri kaza, za ta ga abu kaza, ta ɗauko kuɗin wane ne wanda ya karɓo, zai yi wani abu da shi. Sai ya je cikin rumfa da ake yi irin ta zana ɗin nan, sai ya shigar, sai ya sa ya soka, ba wanda ya gaya wa, sai zo ya mutu kuma. Haka har a gama zamani ba wanda zai sani. To shine sai ya gaya wa wannan din, ya ce ka je ka ce wa matata a duba ɓangare kaza ta wuri kaza, a sa hannu a cikin wannan jinkan, za a samu ƙunshi na kuɗi. Aka buɗe aka samu, sai ce kuɗin wane ne, a mayar masa kuɗinsa. Aka kai mu wancan din, ya ce wallahi gaskiya ne. To abin da ya ƙara tabbatar mun da wannan abun shine ni da kaina ɗin nan, sati 2 da suka wuce, bana Bauchi, sai babana ya kira ni. Wana Muhtar da kuka sani wanda ya rasu kwanakin baya, sai wata kanwar mu sai ta zo ta samu baba ta ce mishi, jiya na yi mafarkin yaya Muhtar ya ce mun an gama biyan basussukansa, amma akwai wani mutum yana bin sa bashin naira 2,000 ba a biya masa ba, kuma ba wanda ya san da wannan mutum. Wallahi mun gama bincike kafin akwai mai bin sa bashi ba mu sani ba. Ce akwai wani mutum yana bin sa bashin naira 2,000. Sai baba ya gaya mun, sai na ce gaskiya ne, tunda ta gani gaskiya ne, a yi bincike. Wallahi aka yi bincike, sai wani cikin 'ya'yansa ya ce ya taɓa gaya masa cewa wani yana bin sa naira 2,000, amma shi bai faɗa ba saboda shi ba a tambaye shi ba, kuma mutumin yana wuri kaza, mai wankin huluna ne. Wallahi aka ja ka samu wannan mutum, ya ce ƙwarai yana bi na bashin naira 2,000, amma ni in zo in same ku akan 2,000 in ce ku bani, ba zan iya ba. Shine na bada 2,000 sa aka ja ka kai masa. Wannan labarin sati 2 da ya wuce kuma mahaifina ne ya kira ni, yana gaya mun, nace masa wannan labarin gaskiya ne, kuma gashi haka aka yi. Wannan ita ce ru'ya manamiya, wanda ruhi ne zai iya zuwa yi magana da ku ya gaya muku, kuma in kana jin irin wannan ka gaskata. Yana cikin abin da yasa na ji daɗi, domin alama ce idan mutum ya mutu sai akwai wani haƙƙinsa da ya rage, sai ya faɗa ya ce a ya nuna cewa wannan ce kaɗai matsalansa kenan. In aka magance wannan shi kenan. Allah ya gafarta wa yayana, Allah ya gafarta wa dukkan musulmi da suka mutu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.